Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala habibihi wa nabiyyihi wa safiyyihi sayyidina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العلي العظيم. In uwa masu daraja da suke biye da mu a cikin wannan shiri a wannan tasha kuma a wannan wata mai albarka, mu ne muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin wannan zaman da muke magana akan wannan gibin da muka ce Qur'ani bai bar shi ba, ko kuma shi Allah azza wa jalla bai bar shi ba, kakan ce kenan kowace rayuwa, kowace lahaza, a kowane lokaci, a kowane period na rayuwar duniya, babu da ɗan adam baya buƙatar jagora daga Allah azza wa jalla. To muka ce jagora bayan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, duk da cewa an rufe annabtaka, an rufe manzanci da ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, babu wani annabi bayan ma'aikin Allah, kuma an rufe saukar wani littafi, wannan Qur'ani da ke a hannun mu a yanzu dai shine wannan Qur'ani da aka saka ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, ba ƙari ko rage a cikin shi, kuma babu wani littafi da zai zo a baya wanda zai saki Qur'ani, shi din ne dai halalun Muhammadun halalun ila yawmil qiyamah wa haramu Muhammadun haramun ila yawmil qiyamah. To muka ce waye wannan jagora din? Ta wace hanya za a cike wannan gibi din? Tunda yanzu babu annabi, amma waye jagora wanda zai zama khalifa annabi, zai zama imami na al'umma, zai zama wakilin annabi a cikin aiwatar da ayyukan annabi? Wannan yana buƙatar kenan musamman ayyukan annabi wanda muka ambata, menene ayyukan da annabi ke yi wanda wannan duk wanda aka ci jagora ne akai zai dinga kenan aiwatar da wayannan ayyuka din. So da yawa mutane suna samun kuskure a wajen fahimta. Idan aka ce imam ko kuma jagora, abin da suke tsammani shine cewa jagora kawai aikata shine me wanda kila misali zai zama ya hau kujera ta wannan kujera ɗaya zama yana ba da umarni da hani, kuma yana rarraba kisa-kisai da rigingimu da kuma jagoranci al'amuran gudanarwa na gwamnati, a raba dukiya misali, raba albashi, jagorantar kare ƙasa kuma misali idan ka mata hari ko wani abu da ire-iren wayannan ayyuka idan na zahiri da ake aiwatarwa wanda jagororin duniya suke aiwatarwa. To sai mutum ya ɗauka cewa, wasu ɗauka cewa idan aka ce wakilin annabi, imami ko kuma halifa annabi, irin da wa'annan ayyukan daga jagorori na a duniya su ne kawai ayyuka din shi. Wanda shi yasa ma suke abin da ake samun tattauna kan cewa da shi irin wannan jagoran zaɓen sa za a yi ne ko kuma ba zaɓen sa za a yi ba. Alhali ayyukan tafi da al'amuran duniya na siyasan duniya, raba dukiya ne, abin nan samar da ci gaban a cikin al'amuran rayuwar duniya, jagorancin yaƙi ne, kada ƙasa da waye da sauransu, wannan ɓangaren aiki ne na imam. Dama al'amuran duniya kasancewa ga baki ɗaya, kamar da muka ambata a farko a cikin shi wannan shirin cewa al'amuran duniya ga baki ɗaya duka kayan Allah azza wa ne. Babu wanda ke da haƙƙi na ba da umarni da hani da yin tasarrufi a cikin abubuwan da ke cikin duniya in ba Allah azza wa jalla, da kayansa ne kawai. To sai idan ya muɗa adam, shi ya muɗa adam izini akan yi tasarrufi bisa ga ainihin abin da Allah azza wa jalla ya da shi. Akan haka duk wanda zai zama jagora a cikin al'amura wanda zai wakilci Allah azza wa jalla shine wanda ya cancanci ya wakilci Allah a wajen ayyukan Allah azza wa jalla, a wajen shirya da al'umma da gwada musu addini, da gwada musu hanyar samun kamala a duniya da kuma lahira. Irin wannan mutum kuma shi ke da haƙƙi mai daga cikin ayyukansa akwai mai tafi da al'amuran siyasan duniya da kuma jagoranci al'umma. Wato idan aka ce imam shine wanda za a kuma mishi a cikin wa'annan ayyuka inda ma'aikin Allah, wanda kuma su ne ayyuka ɗin ma'aikin Allah. In mun kuma can baya za mu ga cewa miya ayyukan ma'aikin Allah gurguje. Ayyukan ma'aikin Allah kamar da Qur'ani ya kawo kuma muka ambata a can baya, na ɗaya akwai isar da saƙonnin Allah azza wa jal, ba ƙari ko rage a ciki. Wa ma 'ala rasul illa al-balagh, ko kuma allazina yuballighuna risalatillah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiba. Daga cikin ayyuka ɗin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam akwai fassaran Qur'ani, sharhin Qur'ani, wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Daga cikin ayyuka ɗin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam akwai tarbiyyar al'umma, wa yuzakkihim khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Daga cikin ayyuka ɗin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama akwai me? Akwai shi ke da haƙƙin a kuma mishi wajen warware saɓani, wajen jagoranci al'umma, wajen tafi da hukuma, wajen gudanarwa da alƙalanci. Duka wannan ayyukan ma'aikin Allah ne. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Cewa kenan shine hakim, shine alƙali.
Wa ma ikhtalaftum fihi fi shay'in fa hukmuhu ila Allah, kuma wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Idan kuka yi jayayya akan kowane abin da kuka yi jayayya akan sa, to kuma da shi hukuncin sa ga Allah da kuma manzansa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. To wa'annan ayyuka din wanda ma'aiki Allah ke aiwatarwa akan asasin isma da ilimi da kuma kariya, duk jagoran da zai hau wannan kujera ta ma'aiki Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama yawa wa'annan ayyuka din, dole shi ma ya mallake su. Wato kenan wanda ke da haƙƙin bayanin addini, wanda ya san Qur'ani cikakken sani, ya san sunnan ma'aiki Allah cikakken sani da sauransu, to shine ce cance ya zama jagora akan mi hatta a cikin al'amuran siyasan duniya. Wato tafi da al'amuran gudanarwa da siyasan duniya ɗaya ne daga cikin ayyukan imam, amma ba su ne kawai al'amuran imam ba. To akan haka muke magana akan cewa don da kenan komai da komai haƙƙin Allah azza wa jalla ne, yanzu imam dole ya zama kenan imam ya zama duk abin da jama'a suke saɓani akan shi. Wato kenan yanzu ina kawo magana cewa imam abin da a magan Qur'ani mai girma ta ƙunshi abubuwa da yawa. Na ɗaya, tana magana akan duk abin da jama'a za su iya samun saɓani akan shi, duk abin da za a iya samun rigima ko kuma cece kuce a kai ko saɓani ko kuma wani jayayya a kai, to imam, aikin imama shine mai magana, tana magana akan wannan janibin ne. Za ta iya kawo, ita take da haƙƙinta a kuma zuwa wurinta domin kawo rawara da kawo mafita da kuma kawo kawar da saɓani da ke cikin wannan abin da ake jayayya a kansa, ta yi hukunci na ƙarshe. Duk abin da ake samun saɓani a kan shi, duk abin da ake tsammanin cewa ana iya samu, abu na biyu kenan, duk abin da ake tsammanin cewa akwai adalci da kuma zalunci a cikin shi, saboda ɗan adam yana so ainihin adalci, baya son zalunci. Zalunci shine ɗaura abu ba mahallin shi ba. Shi ma wajen tantance me abin, wajen tantance me abu, me adalci, me zalunci, ana iya samun rigima tsakanin ɗan adam akan ma'aunayin tantance abin da ake ce ma adalci, ko kuma tantance shi a wannan wurin an yi adalci a ciki ko ba a yi adalci ba, ana iya samun rigima a kai. To tantancewa da kuma warware rigima akan cewa me ya adalci a nan wurin ko kuma me ya zalunci a nan wurin, wannan aikin imama ne a cikin duniya, a cikin jagorancin ɗan adam. Abu na uku, imama ta ƙunshe duk abin da ya shafi ɗan adam ne, ko a rayuwarsa ta zamantakewa a cikin al'umma, ko kuma a cikin shi a kankaran kan shi, duka imama tana magana a kai. Abu na huɗu, imama tana magana akan rayuwar ɗan adam ta duniya ko kuma rayuwarsa ta lahira, alaƙarsa a cikin duniya tsakaninsa da ɗan adam da kuma alaƙarsa da Allah azza wa jal. Wannan shine ma'anar imama, wannan shine ayyukan imam. Daga abu na gaba wanda za mu iya fahimta, abu na biyu da za mu iya idan mun koma bayan Qur'ani mai girma wanda kuma za mu karanta nan gaba insha Allah, shine cewa me idan mun koma Qur'ani mai girma da ayoyinsa, za mu fahimci cewa imama lazimi ne ya zama akwai nasi a kanta. Da me idan mutum ya kuma cewa me ma'anar imama, shine cewa jagoranci a cikin al'amuran addini da kuma duniya, jagoranci a cikin abin da shafi duniyar ɗan adam da kuma lafiyarsa. To wannan a haka ce kenan bai da za a iya a samu ɗan adam, ko da a ce in muka cewa ɗan adam zai iya sanin wani mutum, zai iya gano jagora misali wanda ya cancanci ya zama jagora a cikin al'amuran duniya, to amma akan al'amuran lafiya wannan ba zai iya ganowa ba, saboda lafiya gaibi shi. Lahira mutum bai zama a cikin lafiya, bai sai da lahira take ba, balle ya gano cewa wanne ne jagoran da zai ainihin kenan tsara masa tsarin da zai samu sa'ada, zai samu ainihin tsira, zai samu kaiwa da kuma garantin samun tsira a ranar lahira. Wato kenan inda jagoranci a cikin amanar Qur'ani shine me al'amuran duniya da kuma al'amuran lahira, to dole ki ne zama wannan imami ta wacce hanya za a gano shi. Ɗan adam kawai baya iya gano shi, ilimin shi baya iya gano shi, tunanin shi baya iya gano shi. Zai iya gano kai wasu qualities sama sama da zahiri, amma ya gano shi a wannan jagoran shine wanda kawai zai iya shiratarwa ga al'amuran duniya da kuma lafira. Wannan yana buƙatar nasi daga Allah azza wa jal, yana buƙatar ayyanawa. Kenan jagora, abu na biyu shine cewa mai jagora ba jama'a ne ke zaɓen shi ba, Allah ne ke zaɓen shi. Wannan ko saboda me yasa ba dan adam bai iya gano irin wannan jagora ɗin wanda cecece zama kenan ya kai shi zuwa ga Allah a lahirarsa, kuma ya samu tsira a duniya, wanda tsiran zai ci da sanadi ya samu tsira kenan a lahira. Kamar yadda mansabi na annabtaka, mansabi na manzanci, kamar yadda annabi ba ɗan adam ke zaɓen shi ba, kuma ilimin ɗan adam, kuma kamalinsa, bai iya gano wane ne cecece zama annabi. Saboda cancanta zama annabi tana alaƙa da mi da ainihin sifofi na mutum na zahiri da kuma sifofi na batini. Mutum ba zai iya gano dukkanin sifofin mutum na zahiri ba, balle kuma na ainihin batinin sa akai ba. Wannan kuma aikin Allah azza wa jalla ne, kamar yadda ya ambata a cikin ayoyi da yawa, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shine mafi sanin inda ya dace ya sanya sakonninsa. Wannan ba aikin ɗan adam ba ne ba, ɗan adam bai da iko yayi zaɓe, ba shi ke yin zaɓe ba, Allah ke yin zaɓe. Haka ma wanda zai hau kujerar annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, ya irin ayyukan annabi sallallahu ta'ala alaihi sallama, baya yi wa ɗan adam ya gano shi shi kaɗai kawai. Dole yana buƙatar nasi daga Allah azza wa jalla. Allah ya aina cewa wannan shine jagora wanda ya cancanci zama jagora mi Bayan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, ya jagoranci al'umma akan ayyukan da ma'aikin Allah ke jagoranta al'umma akan su na bayanin addini da kuma bayanin addini a cikin dukkanin fagage da fassarar Qur'ani mai girma da kuma jagorancin duniyarsa da kuma lahirarsa. Kenan nasi akan imama wajibi ne. Abu na uku da muke idan muka bayan Qur'ani mai girma wanda za mu gano shine cewa me imam irin wani zai zama jagora imami ya hau kujerar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, ya ayyuka irin ayyukan da ma'aikin Allah yake aiwatarwa a cikin al'umma, wanda saboda wannan ayyuka da aka turo ma'aikin Allah da kuma dukkanin sauran manzanni a cikin abin da zuwa ga ɗan adam da kuma al'umma gabaki ɗaya, dole ya zama masumi, baya kuskure a cikin ayyuka ɗin shi da zantuka ɗin shi da tunanaka ɗin shi da dukkan wani mataki da ya ɗauka a kai a rayuwar duniya, a cikin al'amuran duniya ne ko kuma a cikin bayani abin da shafi al'amuran lahira ne a kai. Wannan ba zai yi jagora zama mai kuskure ba ne ba. Da me idan jagora zai iya kuskure a kai, to yanzu an samu matsala. Saboda su yanzu wanda ake jagoranta kenan ba su da wani wanda zai shirtar da su yanzu, ba su da tabbacin cewa wannan jagora din duk abin da yake gaya musu na fassarar Qur'ani ko fassarar sunnan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ko kuma bayanin wata fatawa da yayi, babu tabbacin cewa kenan ko garanti akan cewa abin da ke gaya musu shine daidai. Kenan abin da ake so a samu na sakamako na natija na biyan Qur'ani mai girma da kuma shirin Qur'ani mai girma, a nan ba za a sami ta ba. Saboda shi kan shi jagora yanzu bai san bai da ana cikakken sani akan Qur'ani mai girma, tunda zai sami kuskure a cikin fassarar shi ko kuskure a cikin bayaninsa, kuskure a cikin yadda fahimci sunan ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Kenan dole imami zama masumi. Za mu kuma idan mu kuma cikin ayoyin Qur'ani masu daraja, za mu ga cewa duka wa'annan abubuwan da muka ambata, wanda su ne kamar za mu ci kenan rukunin da ainihin imamanci ya dogara a kansu, cewa imamanci abu ne jagoranci na kan al'amuran duniya da lahira. Imamanci ya shafi komai da komai na da ake samun saɓani a kan shi, ake samun rigima a kan shi. Imamanci dole sai da nasi daga Allah ake samun waye, ake gane waye imam. In adam ba su iya yin zaɓe sai da ba su iya ganowa. Kuma imamanci dole zama masumi a kai. Duka idan kuma ayoyin Qur'ani masu daraja, za mu ga cewa suna ishara zuwa ga wannan abubuwa ɗin ɗaya bayan ɗaya. Misali, bari mu karanta wasu daga cikin ayoyin Qur'ani masu daraja da za mu iya fahimtar wa'annan rukunan na imamanci da muka ambata abin a yanzu. Na ɗaya, aya ta farko a cikin suratul Shura, aya ta 9 zuwa aya ta 10, inda Allah azza wa ke magana da ainihin mushrikai da su suke bauta wani abu wanda ba Allah azza wa jalla ba, suke da kan wani abu matsayin jagorora kuma majibinta al'amura wanda ba Allah azza wa jalla ba. Yana cewa bismillahir rahmanir rahim, am ittakhadhu min dunihi awliya fallahu huwal wali wa huwa yuhyi al-mauta wa huwa ala kulli shay'in qadir wa ma ikhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Allah yana tambaya cikin siga ta tambaya ta inkari, yana cewa am ittakhadhu min dunillahi awliya, shin ko sun riƙe wasu ne madadin Allah matsayin majibinta al'amurra, wato sun riƙe wasu ne madadin Allah a matsayin majibinta al'amurra ɗinsu. Fallahu huwal wali, alhali kuma Allah shine wali, shine majibinci al'amari. A nan kenan duk wani babu wani wanda ke da haƙƙin wilaya in ba Allah azza wa jalla ba. Shi yasa ma Allah ya kawo ce fallahu huwal wali. A nan wurin sai ya kawo abin da ake ce mishi damirul fasil huwa. A wajen malaman larabci suna cewa idan aka samu muftada da khabar ko kuma aka samu jumla, aka samu damirul fasl, damirul fasl irin su huwa, irin su hiya da sauransu, ya zama ya gabaci khabar. Misali a nan Allah shine aka fara ambata, shine muftada, huwal wali shine khabarin shi. Wato kenan Allah shine farko, abin da muke ce mishi mubtada da khabar abin da larabci ko kuma subject and predicate a turanci. Allah shine muftada, shine zaki saba labarin shi. Allah shine bajibinci al'amari. Allah alwali shine labarin da ake so a bayar, abin da ake so a yi magana dangane da Allah azza wa jal. To idan an kawo ka a ce alwali sai aka ce huwa, Allah shine majibincin lamari. Inda kawai cewa ake Allah alwali, Allah majibinci ne, wannan baya kore cewa kuma wani wanda ba Allah azza wa jal ba shine majibinci. Amma ce wanda ake alfallahu huwal wali, ma'ana Allah ka ne wali, Allah ka tsane kai majibinci al'amari, Allah ka tsane kai wanda ake komawa a jibinta. Wani wanda ba Allah azza wa jalla ba baya da haƙƙin wilaya kan Allah, akan sauran abin da akan halittu. Saboda komai da komai kayan Allah azza wa jalla ne. Kenan wilaya kayan Allah azza wa jalla ne, jibinta al'amuran duniya ga baki ɗaya duka wannan haƙƙin Allah azza wa jalla ne. Fallahu huwal wali, Allah shine koyewa majibinci al'amari, shine wali. Wa huwa yuhyi al-mauta, kuma shine wanda yake raye da matattu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shine mai iko akan komai da komai. Sai wannan aya ta ci gaba da cewa wa ma ikhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Duk abin da kuka samu saɓani akan shi, ko wani irin abu ne, min shay, ko wani irin abu ne kuka samu saɓani akan shi, to hukuncin shi na ga Allah azza wa jalla. Allah za a kuma zuwa ga hukuncin sa. Idan muka haɗa wannan ayoyin guda biyu, Me za mu fahimta? Na ɗaya, wilaya tana ga Allah azza wa jal. Al'amuran tafi da al'amuran duniya ga baki ɗaya duka wannan kayan Allah ne, ba wanda ke da haƙƙin ya ce eh ko a'a, ya ba da umarni ko kuma hani a kai, ko kuma ya aina da za a yi a cikin al'amuran duniya in ba Allah azza wa jal ba, ko kuma al'amuran lahira ga baki ɗaya in ba Allah azza wa jal ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, abin da kuka yi saɓani a kansa to yana za a kuma zuwa ga Allah azza wa jal. Wannan saboda me? Yana alaƙa da wilayan Allah azza wa jal ne. Hakina al'amuran imama, wanda shi ma yana daga cikin al'amuran da shaiɗana ga baki ɗaya, kayan Allah azza wa jal ne. Allah kawai ke da haƙƙi ya magana akan shi. Allah kawai ke da haƙƙi ya ɗauki ƙara mataki akan shi. Allah kawai ke da haƙƙi ya zama kenan ya fidda matsaya tsayayya akan wannan al'amari. Wannan kenan ayan ta za mu fita daga wannan ayan cewa kenan al'amuran imama gaba ɗaya yana kuma ne zuwa ga Allah azza wa jal, ba ga hannun wani shi ba. Aya ta gaba a cikin suratul Baqara, aya ta 144, Allah yana magana akan Ibrahim alaihi salam, yana ba mu labarin annabi Ibrahim da irin ni'imomin da ya yi mishi, da irin jarabawan da ya yi mishi, da kuma matsayi maɗaukaki da ya samu. Yana cewa wa iziftala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min zurriyyati qala la yanalu ahdi zalimin. Ka tuna lokacin da ainihin ubangijinsa Ibrahim ya jarabci Ibrahim, shi Allah azza wa jal ya jarabci Ibrahim da wasu kalmomi, sai ko Ibrahim ya cika wayannan kalmomin. Wato kina wasu jarabawi ne Allah azza wa jal mai Ibrahim alaihi salam, kuma sai Ibrahim ya ci wayannan jarabawin, ya tsallake wayannan jarabawin. Wayannan jarabawi ne Allah mai Ibrahim. Idan muka kuma a cikin Qur'ani masu daraja za mu ga abubuwa da yawa, wasu ayyuka masu muhimmancin gaske gaske kuma wasu tsada, wanda sai imani ko zuciya mai tsananin imani na koli, zuciyar da ke mika abin nan kenan, da take mika wuya ga Allah kai tsaye ba wani sharadi, take ainihin ɗaukar irin wannan jarabawa din. Misali, Allah ya jarabci Ibrahim alaihi salam da cewa me ya ainihin kai iyalansa a cikin wani rafi wanda lokacin sahara ne, kamar yadda ke ambata cikin suratul Ibrahim: rabbi inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar' inda baytakal muharram rabbana liyuqimu as-salah faj'al af'idatan min an-nasi tahwi ilayhim warzuqhum min as-samarati la'allahum yashkurun. Shine cewa ya ɗauki ainihin Hajara alaiha salam da Isma'il ya kai su a cikin wani sahara, ya ajiye su a cikin sahara da sauransu da umarnin Allah azza wa jalla. Wannan babban jarabawa ce da Allah ya mishi. Misali, jarabawa ta biyo da Allah mai Ibrahim alaihi salam, ya umarce shi ainihin ya yanka ɗan shi, saboda Allah ya gwada biyayyensa, ya gwada abin da miƙa wayansa ga Allah azza wa jalla, cewa ya yanka ɗan shi, kamar yadda ya ambata cewa abin nan yana ce ma ɗansa alaihi salam: ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuk fanzur ma za tara qala ya awati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Cewa yana gani a cikin mafarkinsa cewa ina yanka ka ya kai ɗana, wanda mafarkin annabawa wahayi ne. Wanda cewa ya yanka ɗan shi da sauransu, ya miƙa wuya ga umarnin Allah azza wa jal ba tare da tambaya me hikima ba, me dalili ba. Wannan hujja akan istislam, miƙa wuya da ainihin wanda Ibrahim ke da shi alaihi salam. Shi yasa ma Allah ke bin shi yake falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin innahu min ibadina al-mukhlasin inna hadha lahu al-bala'ul mubin. Cewa ya kira Ibrahim alaihi salam, ka gasganta wannan mafarkin da ka miƙa wuya, ka gasganta mafarkin da sauransu. Yake ce ma Ibrahim lalle wannan babban jarabawa ce mabayaniya. Wannan yana cikin jarabawan da Allah mai Ibrahim alaihi salam, da kuma jarabawoyi daban-daban dai wanda Allah mai Ibrahim alaihi salam kuma duka ya cinye su. To bayan Ibrahim ya cika wannan jarabawoyin, me ya sakamakon da Allah azza wa jalla ya yi mishi? Wa idh iftala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Sai Allah ke ce mishi ni mai sanya ka ne imami ga mutane. Qala wa min zurriyyati, sai yake hadda zuriyata ya Allah, ina so a sanya imami a cikin su, a sami imami a cikin su, a sami imamanci a cikin su. Qala la yanalu ahli zalimin, sai yake azzalimai ba su samu alƙawari, kuma alƙawari na baya samuwa azzalimai, baya kaiwa zuwa ga ainihin hannun azzalimai. A wannan ayoyin akwai abubuwa da yawa da za mu fahimta. Na ɗaya, lokacin da Allah ke magana da Ibrahim alaihi salam, lokacin ya riga zama annabi, ya zama manzo. Shi yasa ma Allah ke cewa wa qala inni ja'iluka, kenan yana magana da waye? Da Ibrahim. Lokacin yana annabi ne, kenan yana manzo ne, sai daga saka shi ma malaku, abin nan malaka yana magana da shi, kuma Allah azza wajal yana magana da shi. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Wannan mai zama fita kenan, imamanci ta shahi komai da komai, domin cewa inni ja'iluka lin-nas, ne mai sanya ka ne jagora ga mutane. Su kuma annas duk abin da shafi al'amuran mutane ga baki ɗaya, kenan Ibrahim imama ne. Kenan imamanci kamar da muka ambata ta shahi duk abin da shafi al'amuran mutane Abin na duniya ne, na rayuwa ne, na ɗaiɗaiku ne, na zamantakewa ne. Shi ma kenan imami yana magana, yana da ainihin kenan ta cewa a cikin wannan al'amuran. Insha Allah a cikin jasa ta gaba za mu yi sharhi akan wannan aya ɗin ta yadda za mu fahimci me ma'anar imama a cikin Qur'ani mai girma. Allah ta'ala ya karɓi ibadunmu, Allah kuma ya amsa muna. Fatan za a sha ruwa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.